Assalamu alaikum wa rahmatullah 'yan wannan gida, barka da warhaka, da fatan dai kun wuni lafiya. To alkhairi mai yawa zuwa a gare ku. Kun ji mu kwana biyu shiru ko? To ku yi haƙuri, sakamakon abubuwa ne da suka mana yawa, shi yasa ban samu na kawo muku ba, har da dai ma mura da nake yi, murya da bata fitowa sosai. Shi yasa ma ƙarfin kasancewar ba a kawo muku labarin ba. Kar ku mance da share, like, subscribe. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 29. Idan ma har biyar mazan za ta yi, me yasa bata bari har na rabu da ita ba? Wata zuciya ce ta ce masa, kar ka ga laifinta, ita ɗin bata san mata aure ba ce ba. Kan nan Hanisa ne ta ja maka koma menene? Da a ce lokacin da ka je neman haƙƙinka da ta baka, duk da haka bata kasance ba. Ba abin da ya ƙara tunzura shi saboda ƙarfin sha'awar da yake cikin shi. In da na yi haka, me na ji, daɗin me na ji? Da a ce na bi komai a hankali, idan ma so nake zan samu ta cikin ruwan sanyi, amma na je na mata illar da bai kamata ma na yi mata ita ba. Tabbas yadda na ce in ne, idan har ta ga namiji sai ta ji ta tsane shi. Tabbas ko na kafa mata wannan dafin a cikin zuciyarsa. A cikin zuciyarta, ya Allah ka sa dai kar ta mini mummunar fahimta, ko da ma daga baya ne. Daga baya kenan. Ita kam ta ciki na can ciki, san ma take ta miƙe ta bar ɗakin, saboda jin ta ma a ɗakin, jin ta take kamar ana mata ƙara mata wani balbalin bala'in ne. Yunƙura ta yi domin za ta tashi, da saurinsa ya zo ya mayar da ita ce, kar ki tashi, idan har kika tashi za ki ƙara jin ciwo ne kan wanda kike ciki yanzu. Hararar ta zabga masa wanda ke tare da abubuwa da yawa a cikin su har da mummunar tsana a ciki. Bata bi ta kansa ba, ƙara yunƙurarwa ta yi domin ta tashi ce, idan son kike ki tashi, ki bari in taimaka miki. Hiske hannunta ta yi gami da har tana kai masa duka a gabansa ta ce, ba na son taimakon naka, taimako idan har naka ne wallahi ba na so, ka riƙe kayanka, ba na buƙata, kuma Allah ya isa. Tana zub da hawaye. Da ƙyar ta samu ta yunƙura ta tashi, yana bayanta jiran yake da idan har ta taho faɗowa ya maza ya tallabe ta. Ai kuwa dafa bangon ɗakin da ta yi saboda ba ta son wani abu ma ya ƙara raɓa ta da shi, saboda tsanarsa take ji. Wallahi ta tsane shi, ta tsani mai kama ma da shi, ba ma wai shi ɗin ba, mai kama da shi ma jin ci take kamar ta kashe shi a cikin doron duniyar nan. Da ƙyar take takawa har ta samu ta zo daidai bakin ƙofar ɗakin nata. Bata waiwayo inda yake ba, domin kuma shi kamar yana nan biye da ita sai ka ce raƙumi da akala. Shiga ɗakin ta ta bugo ƙofa da ƙarfi, a kan ɗakin nata ta faɗi warwas saboda ga zafin da abun yake mata, kuma ga shi wani zafi da zuciyarta take mata, jin take ina ma ta mutu ta huta, kowa ma ya huta. Ko kuka ta shiga yi wiwi wal Haidar, ka cuce ni, ka gama da rayuwata. Allah ya sa a maka abin da ka mini fiye da haka ma idan har ana yi. Kuka kam kamar dai ranta zai fita saboda kuka take yi, duka wanda ya ganta a halin da take ciki tabbas sai ya tausaya mata. Ita zafinta ɗaya dukkan lokacin da tana gidansu ba a yi mata ba, wai sai da ta zo a nan ne, a nan ne za a keta mata haddi, inda ta kawo kanta da kanta, inda ake tunanin nan ne za a mata gata, inda ake tunanin nan ne rihin asirinta. Wai ashe nan ne baƙin cikinta zai fara da ƙuncin rayuwarta, duka a nan ne zai faru. Da komai ba za ta iya yi ba saboda ba za ta iya ɗaga ba, ga wani zazzaɓi da ya rufe ta, wani ciwon kai ne take yi wanda zaka kamar jijiyoyin kanta za su ɓalle, saboda idan ka zo kusa da ita ma zaka ga shaida haka, saboda sun hito sun yi ruɗu-ruɗu kukan da ta ci. Shi kuwa gogon yana can yana ta kai kawo a cikin ɗaki, ya rasa abin da ke masa daɗi. Sarariyar sai a lokacin ne take bugo ƙofa take shigowa, da ganin ta ma zaka san ba a cikin hayyacinta take ba. Da ganin ta dai kam akwai abin da ta ahwa a cikin bakinta, saboda da ka gani tafiyar ta ma ba daidai take yin ta ba. Zauwa ta ta dirshan akan salon da ke tsakiyar ɗakin, tana wasu surutai wanda ban gane kuma me take faɗa ba. Zaka san kayan maye ta sha. Sabkowa domin ya zo ya ƙara duba halin da take ciki, dan a ɗazun ya so ya shigo amma ya ji ɗakin rab an samu takile, babu yadda za a yi ya shigo. Bubbugawa ya ta yi har ya gaji amma ba a buɗe ba. Yanzu shi ne ya ƙara saukowa domin ya gani ko da ta buɗe ɗakin, saboda ya ji kiran sallah, ko ya ne dai za ta fito a cikin ɗakin. Ai lokacin ne to ta yi arwala saboda famfon da ke cikin ɗakin ya samu matsala, dole yana buƙatar gyara. Ya ɗauka yau zai zo sai ya kawo mai gyara ya gyara famfon da ke cikin ɗakin, shine sai mai aukuwa ta afku. Ko yana zowa me zai gani? Ita ya gani tana ta sumbatunta, alamun dai na 'yan maye. Kallon ta ya sama ƙasa ya ce, ina kika je? Cikin magana 'yan maye ta ce, nan na je Na je wajen ƙawata ne. Wajen ƙawarki da kika je, wa kika tambaya izini da har zaki fita cikin gida? Nuna su ta da ɗan yatsa ta ce, sai ma na nemi izininka kafin na fita? Naga ina da damar da zan fita duka inda nake so. Tana faɗi tana yarfar da hannun nata. Kiyaye ni fa, abin da kike mini ya fara wuce gona da iri. Kenan baki daina abin da kike yi ba. Cewa fa kika kin daina, har da alƙawali kika mana kin daina. Ashe dai ba dainawar zaki ba, shine yanzu kika ƙara taya kika tuttulo kayan shaye-shayen naki kika biyo mini titi kina rangaɗi, ana salon a ƙarra a ce ga matar wani can wurin tana shaye-shaye. Ni fa ban sha komai ba. Ya kake ɗauka ta wata mahaukaciya? Lafiya lau nake. Wani uban tsaki ya ja wanda shi yake kamar ya kife ta da duka. Ga wani bala'in da ta ƙara ja masa. Da a ce tun lokacin ta ba su haƙƙinsa, da wallahi da hakan duka bata afku ba. Lokacin da ma ya ɗauke ta da niyyar zai bata kashi ne, ya ɗan hora ta koya ne dai, kuma duka ma ba irin wanda zai yi sanda yake dai ya razana ta yadda gobe ko da a ce wani ta gani ba za ta tsaya da shi ba. Amma ƙirarta da siffar jikinta da laushin fatar ta ne duk suka ƙara birkita masa lissafi, yasa har mai afkuwa ta afku. A rayuwarsa yana son mai mata mai dukan wannan siffofin, to sai kam suka taru dukan wuri guda a tare da ita. To shine yasa ba zai iya riƙe kansa ba, shi yasa komai ma ya faru. Amma wannan daƙiƙiyar jakar ba abin da ta sani bayan ta ci ta kwanta. Kai daidai inda za ta kwanta ma ba ta san ta tsabce shi ba, ba ta san idan har mijinta ya zo ta tare sa ba a mutunce. To sai dai kai ka je ka taro ta, ba dai wai ita ta taro ka ba. Domin ka idan kana son ganin ta sai dai kai ka taro ta ɗakin ta, da za ka taro ta ko hannunta ko a waya ko tana baccin asara, asararriya kawai. Ya buga uban tsaki ya bar ta a nan gurin zaune tana talayinta. Kairat kwanan wahala ne ya kwashe ta wanda bata ji ko da ma kiran sallar ba. Kai ko da ta ji ta ba ta jin za ta iya miƙewa saboda azabar zafin da take ji, jin take yi kamar ƙasan nata zai zazzage ya fito baki ɗaya. Ganin ta ma za ka san kwanan da take yi ba wai na daɗi ba ne take yin sa, don kwanan wahala ne. Daga yanayin kwananta za ka gani tana fizge-fizge a cikinsa, alamu daidai tana mummunan mafarki a cikinsa. Ƙwanƙwasa ƙofar yayi, wanda ƙwanƙwasa ƙofar ne yasa ta firgita daga baccin da take yi tare da addu'a a bakinta. Ƙara ƙwanƙwasa ƙofar yayi, nan ma still shiru yake ji, bai ji motsin ta ba. Shi a tunaninsa ko da wani abu ne ma ya faru da ita. Ita kuma a lokacin ne ma take buɗe ido don ta ji wane ne tada ta daga wannan bacci mummunan mafalki da take yi. Shi ya sani ne ko da ma a ce tana jin shi, tabbas ba za ta iya miƙewa daga inda take ba saboda raunin da ta ji ba wai ƙaramin rauni ba ne ba. A ɗakinsa domin ya ɗauko makullin da ke cikin makullin ɗakin nata. Ɗaukowa ya yana zuwa ya murɗa ƙofar ya taro ta kwance ba ta iya ko ɗaga kanta, kawai sai dai idon nata kawai ke yawo a sama. Zub da ƙwalla a cikinsu. A sanyaye murya a tausashe ce mata, "Kairat, kina jin zafi ne?" Harare ta wurgo masa wanda kam da ya gansa ya san me take nufi da haka. Koma baya yayi, shiga ya cikin kicin ɗin ya haɗo mata tea mai zafi wanda ya sha madara ya yi kauri abinsa, sannan ya shigo ɗakin nata da shi. Zawa kusa da ita ya ce mata, "Tashi ki sha wannan ko sai ki sha magani. In ƙara baki magani saboda wannan zafin. Idan har baki sha ba, to ba za ki ji sauƙin abin da ke damun ki ba, don zai yi ta miki zafi ne sosai. Kamata ma yau ki sha shi kusan sau uku ma kafin kuma a samu a shafa. Akwai kin na sayo miki na shafawa, sai ki shafa ko? To insha Allahu nan da kwana 2 ma za ki ji kin dawo daidai." Dan Allah malam ka fita, ka fita dan Allah, wallahi zan iya maka illa, zan iya maka illa, Allah ka fita daga ɗakin ga. Ba na son ganin ka nace maka, wai ka me yasa baka da zuciya? Me yasa baka da zuciya ka aje kare ya canye? Allah ka fita nace maka ko? Ta faɗi a hargaƙe. Zan fita ba, ya faɗi a sanyaye, sai kin sha wannan, idan kika sha to zan fita. Tsaki ta ja ta ƙara kau da kanta gefe guda, alamun dai ba za ta sha ba. Ki sha fa na ce miki, idan baki sha ba zan ɗura miki ne fa. But still in dai bata masa magana ba, kuma bata juyo ta kalle sa ba, kuma bata yunƙura ba, alamun dai za ta tashi ta sha in. Kewa yayi ya hau gadon don ya ga alamun dai kan ba za ta tashi ba, kuma ba za ta sha ba, idan ya hita in ma ba shan shi za ta yi ba. Da ɗauko ta yayi tana hizge-hizge ya ce, "Ki zauna za ki ƙara ji ma kanki rauni ne," ya faɗi a sanyaye. Shi kam yanzu tausayi take basa don ya san irin wannan abin yana da zafi sosai, ya sha haɗuwa da kes-kes irin wa'annan yadda mata suke azabtuwa idan har aka musu wannan rauni. Ya ce masu yin haka ba sa da mutunci, me yasa ba za su bi matansu a hankali ba?
Za su matansu illa, ashe shi ma dai lokaci na nan zuwa da zai mata su illa. Haka kawai yake jin yana ƙaunarta, haka kawai yake jin santa a zuciyar shi, baya son ɓacin ranta. Haka kawai a ɗaya rana komai nasu ya birkice, lissafinsa komai ya ƙwace, shi ba haka ya tsara ba. Yake idan tana kuka, shi ma jin yake kamar yayi kuka. A hankali ya ce mata, "Ki haƙuri please, ki sha wannan. In kika sha zan fita kuma ba zan sake dawowa ba, kuma zan ajiye miki magungunan ki sha da kanki. Please ki yi haƙuri." Bakin nata ya buɗe a hankali sannan ya zura mata maganin, sannan ya ɗauko abu ruwa ya bata. Bayan ta haɗe ne sannan ya haɗa ta da tea saboda maganin shi shan shi ake yi kafin a ci abinci. Sannan ya bata ya sha, ya kalle ta ce, "Za ki iya yafe mini please?" Wani kallo ta wurga masa ta ce, "Baka da hankali, ai ba zan taɓa yafe maka ba, kuma in an jima zan tafiya ta gida, kuma wallahi kar ka sake ka gaya ma Umma ma abin da ya faru, saboda ni ɗin na barka da Allah, Allah shi zai saka min dukkan abin da ka yi kan mini kenan. A'a, ba zan kai ki gida a halin da kike ciki ba, ki bari idan kika ƙara samun sauƙi. Ni na miki alƙawari, ni da kaina zan kai ki gida. Amma na sa idan kika je za ki dawo ko? Zan dawo. In dawo ka ida kashe ni? Ko in dawo ka mana abin da baka ida ba? Ko in dawo ka mana illar da kace za ka mana ta sai na tsani ɗa namiji? Ai ko a waga ka bar ni, na san ka gama sa mana tsanar ɗa namiji." Ya cikin tashin hankali saboda yanda ya gane ta, yanda take kumfurcinta, ya san babu tausayi a cikinta kuma babu alamun rahamar shi a cikin zuciyarta. Don kuma me za ta iya masa? Amma yana fatan Allah ya sanyaya mata zuciyarta, Allah ya sa kar ta riƙe shi da yawa, don wallahi yanzu baya jin zai iya rabuwa da ita. Yanda ya samu lokaci damuwar da ke damunsa, wallahi ba zai ji zai iya haƙura da ita ba. Bai yi tunanin ba ma akwai wadda za ta iya ɗaukan matsalarsa ba, har haka sai ita. Ta ita ma wai dan an mata mata ƙarfi, to ina ga a hankali kwance ne. Bai taɓa samun wata natsuwa ba da wata ƴa mace har haka. Hatta Hanisa dama ita ce dai ko? To wallahi bai taɓa samun natsuwa ba ta yadda ya samu natsuwa da ita ba. Yadda ya samu natsuwa da ita ba. Don haka ita kaɗai ce maganin matsalarsa. Bas. An ce dama abin da babba ya hango, yaro ko da ya hau saman dutse ba zai taɓa hango sa ba. Da ya ma kansa babbar illa. Assalamu alaikum ƴan uwa, nan muka kawo muku ƙarshen littafi na 9. Ku yi haƙuri duk da yau littafin ba yi shi da yawa ba. Dama na gaya muku ina da wasu abubuwa ne da suka mani yawa. To dama dan da kan ƙyale ku shiru ba wani labari, shine na ce bari yau na ƙoƙarta koya ne in ɗan kawo muku. Na gode,